Hello friends, barkamu da kasancewa, barkamu da sauraro ku a cikin wannan shirin. Yau zan bayani game yadda za ka yi withdraw na PikPok Club zuwa cikin Trust Wallet. Kamar da ku sani, kwanakin baya muka kawo muku bidiyo game da yadda za ka yi mining da register da haka ne da sauransu. So yau kuma za mu yi bayani game da yadda za ka yi withdraw na coins da ka yi mining zuwa cikin Trust Wallet. So kafin mu shiga cikin shirin, da wannan shine farkon zuwan kwanan channel, mai roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. So kamar yadda kake gani, wannan shine wallet. So daga zaran ka danna kan wallet, kamar yadda kake gani, zai kawo ka nan wajen. So kamar yadda kake gani, a wannan shine wajen da zai kama ka. Ni da yake na taɓa yin withdraw a ciki a wannan, kamar yadda kuke gani, wannan da yake kasan, na taɓa yin withdraw na token in har wajen 4,000, na tura shi zuwa cikin Trust Wallet, sannan kuma withdraw ɗina ya tafi lafiya lau. So kamar yadda kuke gani, a bidiyon nan zamu nuna muku game da za ka yi creating ɗin wallet da kuma yadda za ka yi withdraw zuwa cikin Trust Wallet. Wannan nake da coins wajen 11,055, shine wanda zan yi withdraw it zuwa cikin wallet ɗina na Trust Wallet. So kamar da kuke gani, hamu sa kamar a ce wannan shine amount, wannan shine iya adadin abin da za mu yi withdraw, wannan shine iya adadin abin da za mu yi withdraw zuwa cikin Trust Wallet. Kasan nan kuma akwai inda aka saka wallet address. So kamar da kuke gani, hamu shiga cikin wato Trust Wallet ɗinmu kenan. Wannan shine Trust Wallet. Za mu nuna muku game da yadda za ka yi creating ɗin wallet a ciki. Za mu nuna muku yadda za ka yi creating ɗin wallet a ciki. So hanyar ɗanyen kasa. So kamar da kuke gani, wannan shine iya adadin wanda na yi withdraw zuwa cikin wannan Trust Wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani, ina da PikPok coins wajen ƙwaya 4,000. So wannan shine wanda nake da shi a ciki. Kamar yadda kuke gani, na yi transfer ya zo kuma lafiya lau. So kai ma za ka yi transfer ɗin nan, sannan kuma zai zo lafiya lau zuwa cikin wannan PikPok coins ɗin. So abin da yake da akwai, in ya kasance da cewa kai baka yi creating ɗin wallet ba, so kamar da ke gani a wajen layukan nan guda uku yadda aka saba na wato wannan kenan na cikin Trust Wallet, kana dannawa kai zai kawo ka da cewa kai searching ɗin token. So sai ka sake danna wajen da aka yi plus ɗin nan, wajen da aka yi times ɗin kamar hakan, sai ka sake dannawa kai. So kana dannawa kai zai kawo ka zuwa waje kamar haka, yadda za ka yi creating ɗin wallet, yadda za ka yi creating ɗin token ɗin wallet. So kamar da kuke gani, network yana under Ethereum, network yana under Ethereum. Kamar da kuke gani, network yana under Ethereum. So ba network na Ethereum ne muke da buƙatar mu kawo shi ba, saboda contract address da muke da shi ba na Ethereum ba ne. So ha mu nemo wani network ne za mu nema, ha mu nemo network da za mu yi creating ɗin wallet da shi. So kamar da kuke gani, wannan shine wallet da za mu yi creating ɗin wannan PikPok Club ɗin nan. Wannan shine wallet ɗin. So daga zaran ka zo kan wallet ɗin nan, kamar yadda kake gani hakan nan, sai ka danna kai. So kana danna kai, shi kenan, riga da ya saka muka, ya riga da ya sako maka wannan wallet ɗin. Kana kamar da kake gani, wannan shine network da muke da bukatan za mu yi creating ɗin PikPok Club a wallet ɗin nan kenan. Wannan shine network da muke da buƙata. A gefe nan, kamar yadda kuke gani, akwai inda aka saka contract address. So contract address, za ka yi kai min magana ta WhatsApp domin in tura maka contract address in dai kai za ka creating ɗin wallet ɗinka. So akwai group ɗinmu na WhatsApp, za ka yi ka shiga kai domin ka yi mun magana ta ciki. Kana yi mun magana ta ciki, shikenan. Kamar da kake gani, ana yin paste ɗin contract address kawai, shikenan, ya riga da ya zubo da abin da ake da buƙata. Name gashi nan PikPok coins, gashi nan symbol, gashi nan ya fito PPOK. Wannan shine wannan. Kawai kana gama haka kawai shikenan, komai da komai, duk abin da kake da buƙata ya riga da ya kasance lafiya lau. Ga wallet ɗinka. Ni da yake na riga da nake da wallet a ciki, sannan kuma bani da buƙata in sake wani creating ɗin wallet. So kana gama haka sai ka danna yanda aka saka done ɗin nan. Wannan done ɗin kenan. Kana gama kawai shikenan, sai ka danna yanda aka saka done. So ka zaran ka danna done ɗin nan kawai shikenan, ka riga da ka yi creating ɗin wallet na PikPok Club lafiya lau. So kamar yadda na gaya muku da cewa za ka yi kai min magana ta WhatsApp domin in turo maka contract address da za ka yi creating ɗin wallet da shi. So kamar da kuke gani a kasan nan, wannan shine wallet ɗina na PikPok Club. Ina da coins wajen ƙwaya 4,000, yanzu kuma zan turo wajen guda 11,058. Kamar da kuke gani, akwai da aka saka receive. Kana danna kai kawai zai buƙaci da cewa ka ɗauko wallet address kenan. So kana ɗauko wallet address, mu komo zuwa cikin PikPok Club. So muna koma kawai shi kenan, sai mu yi paste ɗin wallet address ɗin zuwa cikin daidai nan kenan. So wannan shine amount da muke da buƙatan mu saka a kasa nan, kuma sai mu zo mu yi paste ɗin wallet address da muka ɗauko a cikin Trust Wallet. So kana zuwa kai kawai, bayan ka gama creating ɗin wallet, sai ka zo ka yi paste ɗin wallet address ɗin a daidai nan wajen. Kana yin paste kawai shikenan, Ya riga da ya zo lafiya lau. Kana gama kawai, kamar yadda kake gani, sai ka danna ka saka confirm request. Confirm request ɗin sai ka zo ka danna kai. So confirm request, so kana dannawa kai kawai zai ɗan yin searching kamar yadda kuke gani. So kana dannawa confirm kawai, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ɗan wannan. Ya ce maka you can withdraw your N token to your Ethereum or Polygon wallet. So kaɗan jira shi da ya ɗaga mai ɗan searching ɗin shi. So har mu ɗan jira shi mu ga me zai ce mana. So kamar da kake gani a success, ya ce your withdrawal request has been sent. You can monitor its status on their page. It may take in between 24 hours and 80 and 48 hours to be a complete. Yake ce da cewa zai iya ɗaukan awanni 24 ko kuwa zuwa awanni 48, tsakanin kwana 1 zuwa kwana 2 zai iya ɗaukan wannan lokacin kafin nan a ce a tura maka coins ɗinka zuwa cikin Trust Wallet, kafin nan withdraw ɗinka zai complete. So kamar da kuke gani, na riga da na yi, sannan kuma riga da zai tafi lafiya lau. So wannan shine yadda za ka yi withdraw ɗin Pigpog Club zuwa cikin Trust Wallet lafiya lau ba tare da wata matsala ba. So kamar da kuke gani, za mu sa muku ci gaban bidiyon ko kuma mu sa muku a hoton yadda, kamar da kuke gani, a pending verification a kasa nan, kuma kamar da kuke gani akwai inda aka saka complete, ya riga da ya tafi kenan. So haka ne zai baka damar domin ka yi withdraw din Pigpog Club zuwa cikin Trust Wallet. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna da roƙon ka da danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa.
Ok, kamar yadda na ga muku da cewa za ka kai min magana ta WhatsApp domin in turo maka contract address da za ka samu kai creating din wallet. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa kan ba da damar duk wani sabbi sabbi shirye mu za ku dinga samuwa. So kamar kuke gani, wannan shine a withdraw da muka yi ɗazu wanda yake ce mana pending verification. So kamar kuke gani, ya riga da ya tafi coins zuwa cikin Trust Wallet lafiya lau, kamar kuke gani yake ce mana complete. So idan wannan shine farkon zuwa wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa kan ba da damar duk wani sabbi sabbi shirye mu za ku dinga samuwa. So ga wanda baya cikin group ɗin na WhatsApp, so zaka ka shiga ciki ka yi join ɗin group ɗin na WhatsApp. So zaka ka samu link ɗin group ɗin mu na WhatsApp a description, saboda akwai wani upload da muke kawo a group ɗin mu na WhatsApp wanda ba ma samun dama muna yin bidiyo a kai. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV, sai mun jami da ku a bidiyo na gaba.